Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da ku a labaranmu na rana da kuma Nijar, sharhi kan al'amuran yau da kullum akan abin da ya shafi wato Mali, Burkina Faso da kuma gida jamhuriyar Nijar. Yanzu haka dai za a iya cewa al'umma da dama na bayyana ra'ayinsu tun bayan taron da ECOWAS ta yi a jiya, ta kuma nemi cewa ƙungiyoyin da wato a Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso har yanzu 'ya'yanta ne. Masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na kallon cewa wata magana ta ECOWAS akwai buƙatar cewa waɗannan ƙasashe na Nijar da Mali da Burkina Faso a su gaggawa fito da sababbin kuɗaɗensu, su kuma gaggauta daina amfani da wato fasfo na ƙasashensu wanda yake ɗauke da tambarin ECOWAS, wanda hakan shine zai ƙara tabbatar ma ECOWAS ɗin cewa sun fice. Matuƙar dai ba su yi sauri suka canza kuɗaɗensu ba, har yanzu ECOWAS ɗin na kallon su a matsayin mambobinta, kamar da yadda sakataren ƙungiyar ta wato ECOWAS na faɗin Afirka ya bayyana cewa bai kamata a ce ƙungiyoyin sun fice ba, ko kuma har yanzu ba su bi doka ba ko kuma hanyoyin da ya kamata a ce sun fice ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da ku. Yanzu haka dai za a iya cewa Firaminista musamman Lamine Zeine yana can wato ƙasar Turkiyya, inda yake ci gaba da ziyara da kuma duba wasu abubuwa na musamman da aka bawa jamhuriyar ta Nijar. Sai dai har yanzu ana tattaunawa ne kan batun sabon kuɗin jamhuriyar ta Nijar wanda aka fidda samfurin shi kamar haka, da kuma ake sa ran kuɗin zai bada wato muhimmanci ta fuskokin da suka shafi kasuwanci tsakanin Mali, Burkina Faso, Algeria, Morocco da sauran ƙasashen Afirka guda 10. Yanzu haka dai za a iya cewa ƙidayar ƙasashen da ke goya ma jamhuriyar ta Nijar baya wato an samu gagarumin ci gaba, kasancewar yanzu haka bayan ƙasashen Mali, Burkina Faso, yanzu haka an samu ƙasashe kusan guda bakwai wanda suke goya ma jamhuriyar ta Nijar baya, wanda hakan ke nuni da cewa an samu gagarumin ci gaba. Sannan kuma Nijar ɗin za ta bunƙasa ta fuskar tattalin arziki. Sai dai babban ƙalubalen da take fuskanta shine batun takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ta sa mata, kuma shine ya kawo dalilin cewa jamhuriyar ta Nijar ɗin ta fice daga cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS. Bayan ficewarta kuma, yanzu haka abubuwa na gaba da Nijar ɗin za ta yi shine haɗa kanta da manyan ƙasashen duniya, wanda hakan zai sa ta zama ƙasa mai cikakken 'yanci da kuma batun haƙar dinare, ma'adanai da dai sauransu. Firaministan dai na jamhuriyar ta Nijar har wala yau kuma ya ƙara tabbatar da cewa za su haɗa ko kuma ƙulla alaƙa da wasu manyan kamfanonin ƙasar China wanda za su dinga haƙar ma'adanai, dinare da uranium, kuma za a dinga wato biyan su ne a maimakon wato a kasa biyu ko kuma raba biyu da ake a wancan lokaci da kamfanonin ƙasar Faransa, wanda a ƙarshe ma ba a gane ina kuɗaɗen Nijar ke tafiya. Kuma yanzu haka an yi ƙiyasin dai a kuɗaɗe irin na ma'adanai da dinare, Nijar ɗin na bin Faransa maƙudan kuɗaɗen gaske, wanda za a iya cewa idan har za a biya ta waɗannan kuɗaɗe, a kuɗaɗe ne masu ɗimbin yawa. Wannan kuma shi ya kawo ƙarshen da za a iya cewa aka dakatar da lasisin wasu daga cikin kamfanonin da ke haƙar ma'adanan. Kuma yanzu haka za a ƙulla sabuwar alaƙa ne da sababbin kamfanoni da ita Nijar ɗin wato ta tantance ta kuma amince da su. Sakamakon wani rahoto da ya bayyana cewa ana satar wato a dinari na jamhuriyar ta Nijar a kowace rana sama da kilogiram 200, wanda kuma ana ganin cewa matuƙar aka samu irin wannan matsala tana ci gaba, za a ci gaba da yin zagon ƙasa ga arzikin Nijar ɗin. Wato sojojin dai a yanzu haka ƙoƙarin da suke ƙoƙarin dai suna yin sa ne domin ganin cewa an kawo ƙarshen duk wata turka-turka, kuma Nijar ta kasance ƙasa mai cikakken 'yanci. Nan dai da ɗan ƙanƙanin lokaci ake sa ran sojojin za su faɗaɗa mu'amala da kuma alaƙarsu da wasu ƙasashe na yammacin Afirka da kuma ƙasashen Larabawa. Kasancewar duk wasu ƙawayen ƙasashen Faransa dai a yanzu haka sun fara guje ma Faransar, kuma za su yi ƙoƙarin haɗa kai ne tsakaninsu da abokanansu wato Nijar, Mali, Burkina Faso da sauran ƙasashe irin su Morocco, Turkiyya da dai sauransu.